Duk inda malumman da suke da abin fada suke, Kibla FM she mun tono inda suke, mun buga kofansu, sun fito, sun zo sun buɗe bakinsu, sun yi muna bayani. A Sheikh Asayid, ina ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, sannu mai warhaka.
Sannu ka da Sheikh, ina ce kana cikin malumman da kuke da saɓani da Sheikh Idris Abdulaziz na Bauchi.
Haka ne. Eh, wannan gaskiya ne. Eh, akwai inda muka yi saɓani da lallai Malam Idris Abdulaziz.
Shi sa kai kuma kana gwada kaman ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan?
A ni fahimta ta ba wai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, amma dai akwai abin da ya shafi su'ul adab a janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya gabatas.
To,
ban sani ba idan akwai, na'am.
Abin da nake so mu yi ne, za mu samu lokaci ka zo ka kawo wannan karatun nan cikakkenta, amma yanzu ranar Asabar mai zuwan ga za ka zo ka yi wannan cikakken bayani, sannan a yi maka tambayoyi inda matsalanka da shi wannan malamin yake. Ranar Asabar mai zuwan ga in an buga ƙarfe 8:30 na dare, wato agogo na Najeriya kenan, agogo na Najeriya, bawan Allah ga Sheikh Asayid Imam Abubakar Bauchi, ka zo ka wanke kanka da karatu. Inda ka zo kuma ba ka aje daidai ba, to shi a biyo ka da karatu, domin ba ka kawo karatu ba, an baka karatu yadda sha ne yake kenan. Shi ranar nan na da imani za ka zo da karatun nan ne. Shai, kana da minti 10, ka yi muna bayani kaɗan kafin rana Asabar nan. Menene matsalanka? Menene matsalanka da Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi?
To, assalamu alaikum, ina maimaita sallama zuwa gare ka Mr. Fuad da waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci kafin shi wannan rana na Asabar, misalin ƙarfe 8:30 insha Allah. Lallai kamar yadda Mr. Fuad kamun waɗannan tambayoyi, da farko dai a dangane da abin da ya shafi saɓanin fahimtar mu akan wannan ƙadiyya, akan wannan matsala, ni a wurina ba ina batu akan cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam kai tsaye ba, to amma dai ina batu akan wato su'ul adab ne ga jinabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai batutuwa da shi Malam Idris Abdul Aziz yake sakewa akan yana gani waɗannan su ne dalilai na samun kansa a cikin wannan yanayi, na cewa saboda iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda abunda nake so duniyar musulmi su fahimta, a gaskiyar magana wannan maganar ba haka yake ba. A gaskiya ɓangaren Malam Idris kusan ya juya wannan magana, saboda iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, dukkan wani musulmi yana karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kuma dukkan ɓangarorin musulmai baki ɗaya, ina nufin kungiyoyi baki ɗaya, ɓangaren ɗariƙu baki ɗaya, babu wanda baya karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kuma babu wanda bai yi imani da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba. Mr. Fuad, wallahi idan da za mu natsu sosai, har ma daga cikin waɗanda mabiya ga shi Malam Idris Abdulaziz, inda za mu yi adalci da shi kansa Malam Idris Abdulaziz, da zai koma ya natsu sosai, zai ga waɗannan batutuwa da nake faɗa a yanzu, zai ga haka yake. Maganar iyaka na abudu babu wanda yake musunta. A'a, abun da ake magana cewa a misali mutum ya lissafo waɗansu mutane akan wata maganar da zai iya faɗa, kuma musamman da yake da saɓanin fahimta da su akan matsala ta addini da yake gani ma ba sa kan daidai, idan ya kawo maganganu a kansu sannan ya zo ya ce annabin ma baya son taimakonsa, domin kalmar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba tana cewa annabin ma bana son taimakonsa ba. Babu wanda ya taba irin wannan fassara duk duniya, duk inda zaka bincika tafsirai baki ɗaya, tun daga kan tafsirul Tabari, tafsirul Qurtubi, tafsirul Alusi, tafsir wato irin su Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, baki ɗaya ba za ka samu wannan ba. So saboda haka kai tsaye ba ina nufin cewa a'a ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ko a ce a'a cin mutunci, ma'ana dai wanda yake ɗauke da ma'anan zagi ba, amma dai akwai su'ul adab ga ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wato abin da ake nufi da su'ul adab, wato kamar rashin ladabi, rashin ladabi. Shi kuwa rashin ladabi ya bambanta da kai tsaye a ce mutum ya zagi mutum, don yana da kyau mutane da Allah su yi ƙoƙari su bambance wannan suma. Sannan sabanin fahimta da Malam Idris tsakaninmu, abin da nake kallo shine yanayin usulubin karantar wanda Ya saba da tsarin karantarwa na Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman idan muka lura da yanayin tsarin karantarwarsu, domin su kai tsaye ma ba sa fito na fito da abin da ya shafi shugabanni, saboda a tsari na karantarwa, wato shugaba yana da matsayi ƙwarai da gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce yana nuna cewa ba a fitowa ma ƙarara a ayyana ko a fito fili a bayyana musu nasiha a fili cikin al'umma, cikin mutane. Annabi yana nuna cewa a riƙe hannayensu, a koma da su gefe, a keɓe da su, a isar musu da waɗannan saƙonni. Shi yasa kaga yana da kyau, kuma na tabbata ko da shi ɓangare Malam Idris Abdulaziz ba zai so misali wataƙila a cikin al'umma ko a social media a ce za a riƙa yaɗa shi ana faɗan wa'insu abubuwa da ba su dace a kansa ba. Shi ɗin kansa ba zai ji daɗin haka ba. Usulubin nan kuma, abin da nake so mutane su fahimta, na ga kamar ɓangaren Malam wato Idris Abdulaziz yana so ya gwada wa mutanen duniya akan ai usulubi kowa da tasa. To amma ba a nuna cewa bayan cewa usulubi kowa da tasa, cewa to mutum ya yi abun da ya ga dama ba. Ai Allah madaukakin sarki da kansa ya ba da usulubi a Mr. Fuad. Domin idan muka duba, Allah da kansa yake cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka kira zuwa ga tafarkin ubangijinka da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Ɗauki Fir'auna, babu wanda ya kai shi takabburanci a doron ƙasa, amma Allah da ya turo Annabi Musa da Annabi Harun zuwa ga Fir'auna, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ku gaya masa tattausan magana don ya wa'aztu. Kenan idan akwai wanda za a masa wa'azi ya wa'aztu, to lallai in dai wa'aztuwa ake so mutum ya yi, to a bi shi ta tattausar magana. In dai har Fir'auna Allah zai ce a gaya masa tattausan magana, to waye ba zai buƙaci tattausan magana ba? Dubi inda Allah yake cewa qulu lin-nasi husna, ku gaya mutane magana mai kyau. Ahlul kitabi ma Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, ku yi mujadala da su da abu wanda yake mafi kyau. Kai ko da wani zai maka wani abun da ma bai dace ba, Allah cewa ya idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da abu wanda yake mafi kyau. Kai idan an maka mummuna, to kai ka yi mummunan, in ma ramuwan za ka yi ƙasa da wannan. Sannan da Allah madaukakin sarki yake cewa faman itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wanda ya muku ƙetare daidai yanda ya muku. To amma a wani wajen ma Allah ya ce da za ku yi haƙuri shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Duk da ba yana nufin cewa idan mutum zai iya ramuwa daidai yadda aka masa to ya rama daidai din. To ma abin da yasa ake tsoron ramuwa din, wani lokaci mai ramuwa yana iya ƙetare yadda aka masa, to yana ƙetare yadda aka masa kuma ya shiga cikin babin zalunci. So saboda haka gaskiyar magana, insha Allah zuwa ranar Asabar a Mr. Fuadu zan kawo cikakken karatu ta yadda mutane za su fahimci wannan batu da Malam Idris yake faɗa. Mun sani, babu wanda bai san cewa akwai waɗansu abubuwa da Allah kaɗai shi yake ɓanta da yin su, hatta annabawa baki ɗaya bai ba su wannan abun da yake ɓanta da shi ba, domin ita kanta bauta ba wanda ake bautawa sai Allah. Allah shi kaɗai yake ɓanta da bauta, kamar yadda akwai abubuwa da yawa wanda za mu iya cewa Allah ya keɓe kansa da waɗannan abubuwa, babu wanda ya yi tarayya da Allah a cikin waɗannan abubuwa. Kai hatta abun da ya shafi sunan Allah, Allah nan bai yi tarayya da kowa akan wannan suna ba. Haka idan ka ɗauki sifofinsa, duk wani wanda za a sifanta da wata sifa da daga cikin abin da ya shafi sifofi na Allah, to bai wuce aro ba ne, amma sifar san bata kai na Allah ba, domin Allah shi kaɗai yake ɓanta da sifofinsa, babu wanda ya tarayya da shi akan sifofinsa. Wato yana nufin kamar Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah. Ko da Allah zai bawa wani aro daga cikin waɗannan sunaye ko waɗannan sifofi, to aron da ya bawa mutum a wannan sifofin nashi, to ba irin nashi sifar ba, don nashi sifan cikakkiya kammalalliya, na duk wanda ba shi ba to akwai tawaya a cikinsa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa babu wanda bai yarda da wannan ba, babu wanda bai yi imani da wannan ba. Saboda haka gaskiyar magana, akwai abubuwan da Malam Idris gaskiya yana ɗan juya su ne, yana juya waɗannan abubuwa, ba yadda suke gaskiya yake isar da waɗannan saƙonni ba. Ina kuma ƙara tabbatar wa mutanen duniya su sani cewa ba akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ake jayayya da Malam Idris ko aka samu saɓani da Malam Idris ba. Abin da ya sa ma galibi ni abin da zan karkata akai, zan karkata kawai akan wannan kadiya din da ya tattauna, amma abin da yake faruwa tsakaninsa da gwamnati, wannan su suka san abin da yake faruwa, ba zan kusa cikin abubuwan da ban san su ba. To shi yasa kaga wato Mr. Fuad, akan wannan batu da yake yaɗa wa mutane wai akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ina shaidar wa duniya dukkan wani musulmi ya yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dukkan wani musulmi ya yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma yana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma duk ɓangarorin musulman nan kowa ya yadda da wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To yana da kyau lalle mutane su fahimci wannan. Na'am.
Sheikh, in kun yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, me yasa kuka yi fushi da ya ce ba neman taimako wurin Sheikh Ibrahim Niass, ba neman taimako wurin Sheikh Ahmad Tijani, taimako na manzo Allah ma ba nema, she na Allah azza wa jal? She ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na kenan. Ranar Asabar ya kamata ka zo da hujjoji, kwakwaran hujjoji kan wannan magana, domin abin yana kama akwai cin karo. In dai kun yarda da shi, an ce to wannan maganin da yayin nan ya kamata ku mishi tabe, ba ku zo ku ce wai maganan nan kuskure ba ne. Na'am.
Eh to, wato da farko dai kafin mu zo ranar Asabar, abinda nake so in faɗa maka a nan, Mr. Fuad, na cewa to me yasa aka yi fushi lokacin da yake cewa baya buƙatar taimako wajen Shehu Ibrahim ko kaza. Da ɗai ba wannan ita ce matsala ba, ai kusan shekara da shekaru yakan faɗi irin waɗannan abubuwa akan abun da ya shafi waɗannan shekunan da yake batu akan su ma baki ɗaya, amma babu wanda suka ɗaga hankali kamar lokacin da ya bijirar da su tare da cewa yana da matsala da su a fahimta, sannan ya sa Annabi a ciki. Ina tabbatar maka, wato ina tabbatar maka, Mr. Fuadu, abin da ya ɗaga hankalin mutane, sanya Annabi a cikin wannan al'amari shine abin da ya ɗaga wa mutane hankali. Ina tabbatar maka da wannan, duk da ba zan iya cewa babu wanda zai iya damuwa saboda ya ce Shehu Ibrahim ko ya ce Shehu Tijjani ko ya ce Sidi Abdulkadir ko ya ce kaza. Wani ba zai iya jin wani abu akan wannan, amma bai kai ma watakila hankalinsa ya tashi sama da a ce ya faɗi Annabi ko ya je ko Annabi a cikin wannan. Wato abinda zaka duba, wato abinda zaka duba a nan shine su waɗannan ɗin menene matsayinsu a wajensa. Idan da misali watakila waɗansu malamai ne ya kawo wanda shi kansa ya amunta da waɗannan malaman, sai ya lissafo waɗannan malaman, kuma yana ganin mutanen kirki ne, sai ya lissafo su, to shi kenan sai ya bijiro da Annabi a ciki, to watakila ta yiwu wa'yansu za su iya zaton cewa halato ya kawo ne a babin cewa duniya ta fahimta, to akan abin da ya shafi haƙƙoƙin Allah har Annabi ma, to wannan haƙƙi na Allah kan Annabi ma ba zai samu wannan ba misali. To amma abin da nake so ka gane shine, wato duk lokacin da zaka lissafo waɗansu abu da kana ganin wannan abun kamar ƙazanta ne a wajenka ko mummunan abu ne, sai ka jefo shi a cikin, wato misali zan kawo maka, Mr. Fuadu, yanzu kamar idan ka yi batu akan me yasa mutane suke kallon bacci za ta iya warware alwala. A lokacin da aka lissafo baccin a wajen abubuwa da suke warware alwala kamar bawali, kamar bayan gida, to sakamakon lissafo wannan kawai a jerin wannan shi yasa ma wasu suke ganin to shi ma wannan baccin kawai zai warware alwala, sai ya zama na basu lura ma da cewa bacci ne mai nauyi ko mara nauyi ba. Haka abin da ya shafi kamar doki da Allah madaukakin sarki yake cewa alkhayla wal bighala litarkabuha, faɗin cewa an ambaci wannan dokin a jerin wato alfadari a jerin kaza, kuma sai aka ce litarkabuha, don ku hau. Lissafo wannan dokin a cikin su kawai shi yasa doki ma sai ta samu matsala. Kamar yadda lissafo wannan bacci a cikin abubuwan da suke warware alwala kawai shikenan bacci ma sai ya samu matsala. Wataƙila Mr. Fuad zaka fahimci me nake magana sosai. To amma misali da a ce daga cikin waɗanda ya lissafo ɗin wanda yake ganin girman su ne, yake ganin kiman su ne, yake ganin kaza, to sai ya biyo da Annabi a ciki, to wataƙila ta yi wasu a haka za su iya masa ma ɗan fahimta, tare da cewa ni a wajena in kana batu akan ma mutane a irin waɗannan layi na misalai, bai kamata ka bijiro da Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan fiska ba, tare da cewa saƙo ne wanda da za ka iya isar da shi wa mutane ta fiskar da za su iya fahimtansa kai tsaye. Yanzu misali sai ka fara da cewa akwai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya keɓanta da su, har annabawa ma Allah bai ba su waɗannan abubuwa ba. Babu wanda zai ji wani abu a cikin wannan, babu kuma wanda zai fahimci akwai saƙo na rashin kamar kimantawa ko na rashin ladabi ko rashin abun nan a cikinsa. So saboda haka wannan ita ce kawai batun. Wato abun da dai nake so lallai in tabbatar wa duniya, issue nan ba wai akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Babu wani musulmi da ya taɓa musanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma a ce shi musulmi ne, babu shi. Wannan ita ce gaskiyar magana, Mr. Fuad.
Wurin nan ne ranar Asabar za mu buga da kyau ta wannan ɓangaren nan.
Eh, insha Allah.
Maganan nan duka wurin yake, domin ka ce wai babu wani musulmin da zai ja da wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na. Wannan maganan nan akwai abin dubawa, domin inda musulmin ka ce kana kallon shi kaman kila yana karantawa ne wurin sallah, yasa bai musu da wannan maganan nan. Sheikh sha ce wai aikin nan ne, aikin nan ne in ya kare, in ya zo wurin neman taimako, in ya zo lokacin da wani abu ya same shi yana neman taimako, yana aiki kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko dai yana yawo ne yana ce a wurin sallah kawai zai aiki da shi, amma zai wurin neman taimako ya tafi na.
Watan insha Allahu idan muka zo zan feɗe waɗannan zantuka. Ka san akwai babin istighatha, akwai babin attawassul, akwai babi wanda insha Allah duka malamai da abubuwan da suka tattauna akan waɗannan matsaloli za mu saka su a ciki saboda mutane mu fahimtar da su wannan kadiya. Akwai yadda mutane idan suka zo suna tawassuli da Annabi, sai wani ya ji kamar shirka ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa an yi shirka wa Allah kai. Wato idan an yi batu akan tawassulin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani ya ji kamar a'a, akwai nau'i na shirka a cikin wannan al'amari. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane ba su fahimta ba. Yanzu misali cewa don Allah, don Annabi, wani yanzu sai ya riga jin kamar shirka ne aka yi a jikin wannan, alhalin ba wai abin da ake nufi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar an haɗa shi da Allah akan aikin Allah, Allah inda ya keɓanta da aiki ba ne. A'a, abin da kawai ake nunawa cewa ya Allah, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don sa Allah kamu. Ma'ana dai kai ka tabbata cewa annabin nan ya fi ka har a wajen Allah, saboda haka sai kake nuna Allah ya ji kanka saboda Annabi ko ya maka rahama saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kaga yana babin tawassuli ne, ba wani abu ne da za a ɗauka shi a babin wani shirka ko wani abu ba. Shi ɗin ma akwai hadisai da za mu bijiro mu yi ishara da su insha Allah akan wannan mas'ala ne, in Allah ya yarda, Mr. Fuad.
Hai, ranar Asabar mai zuwan ga, ranar Asabar bayan gobe kenan, akwai magana kan Kibla FM in an buga ƙarfe 8:30 na yamma agogo na Najeriya, agogon Ghana kuma 7:30 wato PM GMT. Wai ka yi mini don Allah, don Annabi. Hey, wannan magana na duba muka zo shan duba muna da kyau, domin mutum yana nan ne kaman kana yawo ka riƙa kwano, she ka je wani ka ce wai ba ni don Allah, she ka je wani kuma ka ce ba ni don Annabi. She sa bi ma'ana don Allah kawai wasu sun ce bai yi ba, she ka ce a kara maka don Annabi. Allah kai mu rana Asabar, Allah kai mu on Qibla FM. Until wannan lokaci, ina hope duka ku have a good day. Suna na Fuad Omar from Qibla FM, ina ce muku peace.